Wallahi tallahi arabtuhu ka anni lam a'rif nabiyyan arabtuhu.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. A har yanzu muna cikin baitinmu da muke magana akan Nabiyul Huda Baharun Nada Sarimul Ida mubiduhum bisayfi iz abawul huda. Muna ta bayani akan irin yadda yaƙe-yaƙen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi. Wancan mun ga tsaya akan yadda shirin yaƙin Badar yake, za mu kuma ɗorawa akai. A lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suka yi maganar a da Sa'ad bin Mu'az ya yi maganar cewa a yi masa rumfa akan wani tudu. Ma'aiki sallama ya zauna a rumfar. In ya zauna a rumfar sai ya zama cewar shi yana kallon su, su suna yaƙi. Sa'ad bin Mu'az yake cewar mu za mu fita mai yaƙi kai ka ga mu, don mu cika alƙawarin da muka yi maka a lokacin da muka karɓi a lokacin muka yi mubaya'a da kai kan cewa za mu kare ka irin karewar da muka yi wa 'ya'yanmu da matanmu, za mu kare ka fiye da inda za mu kare kawunanmu. Shikenan Manzo Allah sallama ya dafa kafaɗar sai masa addu'a da alkhairi. Wata ruwaya ta ce Sa'ad bin Mu'az bai musharaka cikin yaƙi ba, bai shiga an yaƙi da shi da kafirai ba, ya dai zara takobinsa ya tsaya a ƙofar rumfar Rasulullah sallama ce kowa ishagala. Ma'aiki ya dube shi ce ya Sa'ad bin Mu'az, me yake baka tsoro da annabi? Kai ce ba na son wani abu ya taba ka, zuciyata ba za ta nutsa sai kana nan a zaune, ni kuma ina fagen yaƙi ba, saboda abokan gaban nan ba da mu suke gaba ba, da kai suke gaba. Da haka ina tsaye a nan ga ɗan da zai keto shi kuma ga yadda zan masa. Kuma ga sai na Abubakar a ciki yana ta kewaye manzon Allah ya kasa zama ta gobe. Da yawa mutane daga kafiran sun ba wa mushrikai shawarar su koma, kar su fara, kamar Hakimu bin Hizam. Hakimu bin Hizam ya ba su shawara. Akwai Akhnasu bin Shuraikun. Akhnasu dan Shuraik shine ba ya fara ba su labari. Shi Akhnasu dan Shuraiku yana cikin da suka fito ga baki ɗaya. Shi babba ne a cikin kabilar tasu. Lokacin da kafirai suka zaunar da sansaninsu a Juhfa, abin da yake gaya musu, tunda shi aboki ne na da kyakkyawan alaka da Banu Zuhra, ya zo ya same su kita, kun ga kayan kasuwancinmu ya koma lafiya Maka, dukiyarmu ta isa, ba a samu an tare ta an ƙwace ba, ku gwanda mu bar yaƙin nan mu koma gida, bai kamata mu je ba. To sai waɗansu suka ce to mu ai mun riga mun fito, ba za mu kwance ɗan mara ba. Amma su Banu Zuhurata da ya ba su labarin haka ga baki ɗaya suka ce eh, ai mu la jahat la hajata lana lil jihad, ba mu da wata buƙatar mafita yaki. Sai suka koma, a cikin su babu ɗaya da ifita. Haka nan Banu Adi bin Ka'ab, su ma gaba ɗayan su sai suka koma Maka, ba su yaƙin ba. Haka nan ɗan uwan Sayyidina Ali, Ɗalibu bin Abi Talib, shi ma kawai sai ya ce ba zai yaƙin ba. Sai su Abuja suka yi masa ca, ai dama ku Banu Hashim mun sani ba za ku je ba, tunda duk bakin ku ɗaya kuna bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba za ku fita yaƙin ba. Yace ba za ni ba, ce wallahi ba za ni ba. Daga nan Juhfa, kaje kaje Juhfa, waɗansu ku sun san Juhfa ai. Daga nan ya kada dokin sa ya koma wajen, ya koma gida, bai ai yaki da shi. Bayan wannan akwai Hakim bin Hizam, shi ma yayi ya kewaya ya kewaya, ce a'a gaskiya ba zan yaƙin nan ba. Sai dai sami Utuba bin Rabi'a, shi manya ne daga cikin su, ana kiransa Abu Walid. Sai Abu Walid, me yasa za mu yaƙin nan ne? Dukiyarmu ta koma gida. Wa'anda za mu yaƙa abokanmu ne, ƴaƴanmu ne, ƙannenmu ne, yayyenmu ne. In mun je mun yaƙin, da wa za mu yaƙi? Ni ina ga kawai mu koma. Ka je ka sami Ibnu Hanzala. In an ce Ibnu Hanzala ta ana nufin Abu Jahal. Ka sami Ibnu Hanzala, shine mai taurin rai, bai kamata mu yaƙin nan ba, mu koma gida. Yace to zan je na ji. Sai shi Utuba ya ce masa, eh, magana da ka faɗa lallai tai kama da gaskiya, amma in bara mu ji me shi dan Hanzala ta zai faɗa, tunda shi ne shugaba. Ya samu Abu Jahal, kaji abubuwan da muka shawarta, muna ganin kamar a shawarar da Hakim bin Hizam ya kawo, yana ga yaƙin nan da mu bari mu koma gida, tunda kayan mu ya je gida, kuma wa za mu yaƙa? Ƙannan mu ne da waye. Mu bar shi fa yanzu, idan aka yaƙe mu aka kakkashe mu, shikenan zai ci gaba lamarinsa. Mu mu je mu kame, tunda dukiyar mu na hannun mu, mu ƙyale mu ji me zai faru tsakaninsa da shi da shauran ƙabilu na Larabawa, mu rabu da shi. Sai Abu Jahal ya tutse da ya ce, kai yaro ne, ai sai na gangara mun isa filin yaƙin nan, sai an fafata mun koyar da su darasin da ba san shi ba, don mu ƙara ƙadari a fuskar Larabawa, mu yi izza mu buwa ya san mu ba kan wallasa ba ne. Yayya ya ce sam ba zai yiwu ba. Ya shi nan aka tara gangi, aka kuma ɗaukar giya sosai, maye yayi maye, ‘yan mata suna tarawa. Akwai Aswadu bin Abdul Asad ƙwarai Almahazumi, mummunan gaske ne, irin kamar mai siffar mahaukata ɗin nan, yana dara izo yake fa yau a wancan ruwan da su ma'aiki suka yanke, kun tuno ko maganar matajjiya, ruwan da aka yanke ɗin nan na su manzan Allah, sai na je na sha ruwa a ciki, kowa bai za a yi. Baka dube su ba, nawa suke da kamanni, ba zan sha ruwa a ƙoramarsu ba, a tafkinsu ba. Ita ko yana tsalle, Abu Hamza yana zaune, sai na Hamza bin Abdul Muttalib amr Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya gan shi, ya wuf ya haye doki, ya nufe shi, yana nuna shi, kai wani mara kunya ne, min iyaka zaka daura. Sai ya duro daga kan dokinsa ƙato. Sai da Hamza yana durowa ku ikalli ƙahuwarsa, ina kifewa ku ya ciki da shi take, sai halak, sai kashe shi. Wannan ɗin sai su kafiran suka fara jin ɗar a rai. Sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shine malam yake faɗi a baitinsa a Nabiyul Huda Baharun Nada Sarimul Ida Mubiduhumu Bisaifi, mai hallaka su takobi, amma ba haka kurum ba. Iz abawul huda, matuƙar sun ƙi shirya su ba Rasulullah, su ba Allah, su manzan Allah, to komai ma zai iya faruwa da su. Iz abawul huda, matuƙar sun ƙi shirya, to komai ma zai iya faruwa da su. Wannan abin da ya fara faruwa kenan, sai kuma abu ya ci shi. Ma'aiki sallama isa aka yi sahu na gaba da takubba a hannu, na baya da kwari da baka a hannu, can baya da sanduna da menene. In wa'annan kuka harba, kuka harbe su, ciccit ta sassabe su, sun rikice ɗin nan kan abin nan, ko kuma na baya ku afka musu da sara, sara da duka, sara da duka. Kafin kuna sa duka ɗin nan, wa'annan ku kuma ɗauko kibiya ku yi shiri. Sai ku wannan na gaban ku kwanta, sai ku kuma ku harba, sai a kuma danna musu. An jera sahun ne, sahu yayi sahu, ma'aiki ina zaga su da sanda, ina kewayawa yana addu'a, yana duban su, yana sa musu albarka. Duk wanda ya yaƙin Badar, Gafartacce ne wajen Ubangiji, ba wani abu da zai kau da shi daga rahamar Ubangiji. Wanda ije yaƙin Badar dukkaninsu ‘yan aljanna ne. Ana wannan a tsayen ne sai Umairu bin Wahab, kun tuno shi, ɗan gidan Safwanu bin Umair, ya zo da doki ina kewaye sahabban Annabi, kewaya ya koma cikin kafirai. Yaran yake ce musu ai dokunan su 70 ne, a raƙuman su guda 70 ne, doki ƙwaya biyu suke da shi, doduru 300 ya ‘yan tsirari, amma sun fito da shiri. Akwai firgici a kansu. Bujal ce ba wani firgici, ramammu ne, ga rana, ga rashin abinci, ga ƙarancin abin hawa, ga ƙarancin makamai, ga kuma azumi ba da bai faɗa ba. A watan Ramadana aka yi, ranar Talata ake wannan magana, ranar 17 ga watan azumi ake wannan maganar da muke yanzu, shekara 2 bayan hijira. Wannan isa su kuma suka abin nan, to yaƙi za a fara. A ƙa'ida ta yaƙi na Larabawa akan fara ne da mubaraza, sai wani ya fito ya kirari, ya ce in kuna da sadauki iri na ya fito. Sai sadaukai sun buga, an buga, zafin an kashe namu ko zafin an kashe naku, sai yaƙi kuma ya tarkare. Kafiran Qurayshawan nan sun tsaya, sai Utubatu ɗan Rabi'atu ya fito, sai ɗansa Walidu ɗan Utuba ya fito, sai ɗan uwansa Shaibatu shi ma ya fito. Su uku suka tsaya, ɗaya a nan, ɗaya a tsakiya, ɗaya a nan, kowa da takobi, suna kirari ina mai fitowa. Ana wannan kirarin ne sai Aufu bin Haris ya fito, sai Mu'awwizu bin Haris ya fito, sai Afara'u babasu kenan ta fito, su uku mace ƙwarai sai suka fito suka kirari. Sai Abdullahi ɗan Rawaha, madihun nabi, mai begen manzon Allah sallama, sai jawo takobi a ƙasa tana wuta, sai ya fito. Duk wa'annan mutanen Madina ne. Aka kada gungin yaƙi, aka kada, aka suka kafiran nan suka kirari, ta suka ya Muhammad, ka fito da ƴan uwanmu, mu da su muke so mu kara, ba da wa'annan wanda suke baki a gurinmu ba. Maki yana cikin wannan shemar, jin haka sai ya miƙe, sai ya kama kafar sai na Hamza ya ce kum ya Hamza, miƙe ya sayyidina Hamza. Sai ya kama Sayyidina Ali ce kum ya Aliyu, miƙe ya Sayyidina Aliyu. Sai dubi wannan Ubaida, ce ya Ubaida miƙe, ku je ga tsaro ku. Yaƙi kenan zai fara. Shi Imamu na Hamza radiyallahu ta'ala anhu sai ya kama Ubaida, a ya kama Shaibatu, shi ku Aliyu sai ya kama Walidu, shi kuma Ubaidatu sai ya kama Utuba. Sai na Hamza da Shaiba gwaraje ne da kyau, gwaraje ne. Aka yi fa fa, shi ne sai da ikawo masa suka, ikawo sai na Hamza a wuyansa ko kuma sara, sai ɗan zilli, sai ya miƙe da hannunsa, sai ya kama gabar hannun nasa kawai, sai ya riƙe ta ya juya, sai ya burma masa wuƙa a ciki, takobi, sai da ta fasa ta fito da baya ya zari, sai ya faɗi matacce. Sai dubi sai na Ali yana matashi, yana karantawa, yana karawa da Walidu ɗan Utuba, shi ma matashi, shi ma ya masa saran kumburwa. Amma can da Ubaida da Utuba dattawa ne, sai wannan ya saru wannan, wannan ya saru wannan, suka yi ragas, ba mutuwa shi suka yi ba, sai suka faɗi. Sai na Hamza da sai na Ali sai suka yi ɗauki ga sai na Utuba, suka kashe, daga sai na wannan Ubaida suka kashe Utubatu, sai suka ɗauke shi kuma Ubaida suka koma da shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya miƙe, aka yi wata kabara, ana jin kabaran nan Ana fa kabara fa, la hawla fi sha'atillahi. Sai ga wata irin ƙura da ƙamshi daga samaniya ya fara dira. Sai ji kake ko a ce wane ne ta ai haizum ne, sunan dokuna ne na mala'iku. Sai ga ta wata. Iz tastagisuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al mala'ikati murdifin. Kuna neman ɗauki, Allah ya amsa muku, na kawo muku tawaga dubbai ta mala'iku. Suna kuturtar juna sun taho. To fa annan yaƙi zai kuma cikici. Ma'aiki ya miƙe. Ga tawaga nan ta taho ta mala'iku. Tawagan nan ta taho, sai gurin sai ji kake wani yanayin ya canja. Su kuma can an rikice, an fara kashe manya-manyan kafiran da suke ji da su. Shine Allah maza Allah ya miƙe ta wa laqad nasarakum Allahu bi Badrin wa antum adilla fattaqullaha la'allakum tashkurun. Itaqul mu'minina alla yakfiyakum ay yumiddakum rabbukum bi thalathin min al-mala'ik bi thalathati alaf min al-mala'ikati munzilin bala in tasbiru wa tattaqu wa yatukum min fawrikum hadha yumiddukum rabbukum bi 5000 min al-mala'ikati musawwimin. 3,000, 5,000 sun duro. Imamuna Abbas radiyallahu ta'ala, Abdullahi bin Abbas radiyallahu ta'ala anhu yake faɗin cewa kawai sai ka ji kaman dukan bulala, fyau fyau, ka dinga jin hadiriya ta doki, in ka juya ba za ka ga komai ba. Magana har suna banza Allah ta kuyi hankali, dokunan mala'iku ne ke sukuwa a baya. Abu Dawud Al-Mazini yake cewa na bi wani kafin ya takobi, ina harin kashe shi, ina gudu ina bin sa, ko sai na ga kansa guntul a ƙasa. Ita ne daga a ne ban ma kai ba, sai kansa a ƙasa, mala'ika yayi ciki da shi. Lokacin da aka kamo ribatattun yaƙi, akwai ammun Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, imamuna Abbas bin Abdul Muttalib. An kamo shi wajen Annabi, da ya juya shi imamuna Abbas jan ne, dogo ne, in garma ne, fari ƙarfa ƙarfa da tsayinsa da kaurinsa yake. Wanda ya kamo shi kuma ɗan gajere ne, ɗan siriri, ɗan shamajika. Sai ya duba ya kalle shi, ce ah ya Rasulullah, tunda na zo nan ban ga wanda ya kamo ni ba. Sai na miƙe ta, ni ne na kamo shi ya Rasulullah. Ce ƙarya kake, ba kai ka kama ni. Astaghfirullah, sahaban Annabi ne. Ce wanda ya kama ni ƙato ne, fari da gashi a zube mai kyau, shine ya kama ni ta ƙarfi ya ɗaure ni. Yace wallahi ne ka ce ishiru, an yi ɗauki ne da kai, mala'ika ne ya tafko shi, shi ne ya ɗauro min shi ya kawo min shi nan gurin. Yace hala, lalle kan mala'ika ne ya kawo ni ya Rasulullah. To kaji inda abubuwan suka fara faruwa, mala'iku an ja, don haka yaƙi sai ya kirkici. Akwai Umayr bin Himam, shi a hannunsa ina tafe da dabino ina rabawa. Yaƙi fa ya fara ɗaukar sahu, sai kuma aka hargitse yaƙi. Ana wannan sahun, shi Umair bin Himam yana tafe da dabino ina rarrabawa mayaƙan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, jiki ya kuma ɗaukar caji, hankali ya kwanta, zuciya ta zabura, jiki ya ɗaukaku, ana ta gurnani, ana zumbarwa, ana miƙewa. Ma'aiki yana tafiya yana ta sayuhu zamul jam wa yuwalluna dubur. Ubiduhum bisayfi iza abawul huda. Ana cikin wannan ne sai Mu'azu da Mu'awwizu, imamuna Abdurrahman bin Auf ya ce sai na ji ɗaya ya dungure ni ta dama, na juya na dube shi, ya ce mun nuna na Abu Jahal yake. Ce me yasa me ka da Abu Jahal? Ce na ji an ce ya zagi Annabi. Ce ƙwarai, kaga wancan mai siffar kaza ka shine Abu Jahal. Yace to yau kura ƙaryarsa ta ƙare, ga mu gashi.
Abdurrahman ce kuma sai na ji nan ma haguna an taɓe ni. An magana cewar ina Abu Jahal yake, ce menene? Ce ai an ce mana ya zagi annabi. Ce i ce to ko yau ku kwana sai ya kare. Na ce masa ka gan shi can. Ga ma'aiki yana tafiya da sanda yana sayu huzamul jam'u wai walluna dubu. Can sai manzon Allah ya sunkuya ya ɗebi ƙasa a hannunsa sai ya watsa musu ina faɗi. Shikenan sai idanunsu duk imakance, kuma wa'annan aka ci gaba da abubuwa da ake. Wa'annan samari Mu'awwizu shine yayi ƙoƙari ya fara karan batta da Abu Jahal. Yana cikin suna ta kan fafatawa, shi kuma Ikramata an sa shi a gaba. Shine da igano Mu'awwiz zai kashe ubansa, sai ta da sandagatari ya sa riƙa fadar Mu'awwizu, sai da zama sai da itsinki jijiyar hannun tasa, shi ko bai fasa fada, bai fasa yakar Abu Jahal ba. Can kuma Ma'azu shi kuma izo shi ma suka haɗu. To shi ne ce hannuna sai ya nauyi bayan sun kai suka yi yaƙi matsanancin ba ta kashi, sai da suka yi laga-laga da Abu Jahal suna tsammanin ma sun kashe shi. Ya yi ƙasa ƙurmus, ya yi flat a ƙasa. Yace sai na ji wannan hannun da aka sare ya yi min nauyi. Da na duba sai na ga ashe an sare jijiyar ne da ƙashin, babu abin da riƙe min sai wannan. Gashi kuma ma'aiki yana mana bishara da aljanna. Shine sai na take hannun da kafata, na tsinke hannun, na bar shi a gurin dan kada in min cikas wajen yaƙi. Umairu bin Himam ya ce na ji manzon Allah ina faɗin ku tashi ku yi jihadi, wanda aka mutu aka kashe shi a nan direct aljanna ne. Wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwat bal hayaa'un inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allahu min fadlihi wa yastabshiruna billazina lam yalhaqu bihim alla khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Sadaqa Allahu alazim. Ita wannan yunkurin da aka yi, Imam ya ce in na mutu haka ne ce i sai ya yi sai yadda ƙwaryar dabino sai iza da takobi ce ina yaƙin nan ina fatan a kashe ni, a nan ne ya yi shahada. Akwai Amir Aufu bin Haris, ɗaya daga cikin wanda suka fito ɗin nan lokacin da Utuba da Walidu da Shaibatu suka fito suka ce a ba mu wanda za su yi mana daidai ɗazu da muke magana. To wannan Aufu ɗan Haris ai ya fito da Mu'awwizu ɗan Haris ya fito da babu Sahafara. To shi wannan Aufu ɗan Haris ɗin shine ya miƙe ta Rasulullah, me yake fin faranta wa Ubangiji ne? Yace shine mutum ya sa hannunsa dumu-dumu a cikin jihadi fi sabilillah. A cikin wannan jihadin da ake. Sai ya aje ka makamai kawai ya fita. Ina so ya ba Allah dariya ya burge Ubangiji, shi ma a nan haka kashe shi. Yaƙi yayi yaƙi har takobin Ukashatu bin Mihsan ta ƙare gaba ɗaya dan yaƙi. Ya miƙe ya ce ya Rasulullah, takobina ta ƙare. Ma'aikin sallama ce yaka, sai ma'aikin duni ga dabiniya sai ta karkato, sai riƙe tankar dabino ganyen sai ya fizge sai ya jefa masa, ya ce riƙe wannan takobi ce gare ka. Da ya riƙe ta sai ga ta koma faran ƙarfe jijjibebiyar takobi wacce da ita iringa yaƙi har yaƙin ya mamama da ita yayi har izuwa da ahalin ridda a Dulaihatu ko Dulaihatul Asdi shine i kashe shi har izuwa yi wa fati a da wannan takobin tana nan har yanzu tana nan a Istanbul a gidan tarihi. Wannan takobin da tanka annabi ya daga ta zama takobi. Mun koma fagen yaƙi. Abu Jahal da samari. Nan yaƙi kenan yayi tururuwa, an rikice. Su kafiran nan ca suke duka muke ji ta sama ta ƙasa ta gabas ta yamma ta kudu ta arewa, ba ma iya komai. Suka ce sahabban annabi kaɗa mu suke kaman mutum da dabbobi, sai a kaɗa mu nan a kaɗo mu nan, kawai saran ake mana ta inda babu mi tsammani ba sara ake mana. Ba ma'aiki sa sallama ya tashi da sandarsa, ina tafiya sahabbai suna bayansa, yana cewa a nan za a kashe wani, a nan za a kashe wani, a nan za a kwantar da wani, a nan za a yi kan wani, wani a nan za a yi masa, wani a nan za a yi masa, sai da ya nuna dukkan makwancin wanda za a kashe. To wa sauran bai ce a ai ya kusanta Ubangiji ya fitar da waɗanda za su bi Allah su bi manzon Allah ta hanyar su. Wataƙila su ba za su zamo an kashe su ba, za a bar waɗansu wa'anda addini zai tashi saboda su. To don haka an bar Abu Jahal a kwance a nan, ko motsi babu, an ce ƙasusuwansa a kakkarye, su kuma waɗannan jaruman suna tsammanin ma ya mutu, saboda Allah Allah suke su gama da shi su koma kuma kan wasu. Bayan yaƙi yayi ƙas, zan komo cikin yaƙin. Bayan yaƙi yayi ƙasa ne zagin manzon Allah sallama Abdullahi bin Mas'ud, ɗaya daga cikin wa'anda suka musulunta da fari fari, sai ya tashi ina kewayawa, yana so ya ga inda annabi ya ce za a kakkarisa wa'annan kafiran, iga inda makwancin yake. Abinda dama ifi damunsa ya ga menene ya faru da wanda shi ne ya aibata shi, yadda ke shi har ya tsaga masa kunne a Makka. Yana zuwa inda annabi yana a nan za a kayar da Abu Jahal, sai ya same shi ɗinku a nan kama wasafan nabiyu, kamar inda Rasulullah sallama ya siffanta. Ɗan Mas'ud hankalinsa tashe, zuciyarsa a firgice, ya gub ya haye kansa. Ɗan Mas'ud ƙarami ne, amma ba wada ba ne, amma ba shi da tsayi. Idan sai na Umar yana zaune ko Khalid bin Walid yana zaune, shi kuma yana tsaye, to su suna zaune sun fi shi tsayi. Haka da Abu Jahal ya gan shi, sai mamakin inda za ce wannan ƙaramin jiki, talaka, ba kowa ba, mai kiwon dabbobi kamar Abu Jahal da yake takama da yasa shine a kirjinsa. Ce masa na san bazan fa ba za san bazan rayu ba. Eh, abin da aka mata bazan rayu ba. Amma ba abin da na ƙara da annabin ku illa nisa. Shine ya yanke kansa. Yanke kan nasa sai kasa ɗauka ake wa manzon Allah. Sai ya fasa kunnan da takobinsa, sai ringa jan kunnan kan a ƙasa ya kawo manzon Allah. Yana zuwa sai ga Jibril yana ta dariya. Me baka dariya? Ce ai na zo lokacin da ifarka, lokacin da Abu Jahal ya daki Abdullahi dan Mas'ud har ya farka kunnansa, ina dariya, ka tambaye dariya me nake, ce maka da akwai ranar da zan ba da bayani. To shi ma kaga ya farko kunnansa da takobi ya jawo kan gaba da ya kawo maka wal uzunu bil uzni war ra'su Ziyad. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al azim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.